Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda nake kawo muku fafatawa a filin daga, labarai da 'yan damben, masu kallon dambe, masu gidajen dambe da duk wasu masu ruwa da tsaki a harkar dambe. A hannun dama na ina tare da Gatari ne, wanda na san akwai wata magana da Gatari a jihar Kano na aka ta zura ido a Gatari ya naɗa hannu za a fafata da shi, amma ya gaza. Kuma kun san ni inda muka haɗa da mutum to sai an fafata. Ga da wancan lokacin da kai da Musa mai roƙo ne ko?
To, jama'a assalamu alaikum. Mai magana sunana Ibrahim Magaji, wanda ake lakabi da Gatarin Ibro, sahibi na Daushe mai rabe mai dan gidan Sahura mai nan wani.
Ta.
Kowa dai ya san mu, mu dai ya san mu ta ɓangaren harkan Gargajiya, wato comedy kenan.
gargajiya.
To, ayi mu dama wasannin al'adun gargajiya muke, kuma ka san ni tsakaninmu da 'yan dambe dole dama akwai kyakkyawan fahimta, tunda su ma wasa ne na al'adun gargajiya suke yi. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuma ni ina daga cikin masoyan masu kallon dambe. Don ni gaskiya duk garin da na je, in dai da gidan dambe, to insha Allah zan je, insha Allah ne ma zan je mu ba wa ido na abinci. To, wannan magana da kake na jihar Kano, an haɗa mu dambe da wato Musa Mai Roƙo.
Musa Mai Roƙo.
To wannan damben, magana ta gaskiya, akwai wani uban gidanmu, wato zan ce shugaban matasa na jihar Zamfara. Wannan bawan Allah ya ga ai mu ba musamman, ya ce ni ba sana'ata ba ce.
Ba da noma ne.
Eh, wa'annan kuɗin da aka sa, shi sai ya turo wannan kuɗin, sai ya ce to Duk ma abu ba mu a ba mu haƙuri mu bar wannan maganar dambe.
Ya biya. Shi ba wannan nan ba.
Kuma shi yasa dalilin da yasa ba yi wannan dambe.
Gatari, wani ɓangare kake goyon baya a dambe? Kai dan wani, kai ba jamushe ne, ba kude ne, ko ba gurma dan gurma ne?
Eh, ni gurin maɗan ne gaba ɗaya. Saboda duk wani ɗan dambe in dai ya yi kisa, amma magana ta gaskiya, ina da gwanayena.
Yawwa, akwai wani ɓangare kenan.
A kowane ɓangare ina da gwanayena. Kuma gwanina a arewa dai har gobe ba wanda ya wuce yaron nan Ramadan.
Ɗaya kenan a arewa ko?
Eh.
A gurma dafa?
A gura maɗa ba ni da gwani wanda ya wuce Mai Takwasara.
Biyu kenan, mu je kudu.
Ta a kudawa kuma, magana ta Allah, ka san kowane ɓangare kai ma kana da gwaninka. A ɓangaren kudawa, gaskiya zan ce Ubangiji Allah ya ƙara Ebola lafiya.
Ta.
Ni dai ban yi ɗan damben da nake so a kudawa irin mutum biyu ba. Shagon Mada, Ebola.
Bari mu je, tun da kai wannan man ka san akwai tambayar nake wa ɗan dambe, to kai ɗan kallo ne yanzu.
Eh, ƙwarai kwa.
Kuma kai ma ɗan tsakiya ne, a ɗan tsakiya kowa naka ne.
A kowa na ne kowa.
To Gatari, a cikin wannan daga farko farko da Allah ka iya ga mu ɗan kallo wani kisa da aka yi wanda ya razana ya gigita Gatari, kisan nan wanda aka yi ya kaɗa ka.
Gaskiya kashe-kashen da aka yi a dambe
Suka kaɗa ka.
Wanda suka ɗan kaɗa ni suna da yawa.
To dan ba musu.
A kai, ba za su girbu ba.
Akwai mutum ɗaya ko biyu zaka iya tunawa?
Akwai wata kisa da Ramadan ya yi. Wannan kisar sai da nan tunanin anya zai farfaɗo. Sai da na yi tunanin ba farfaɗowa zai ba.
A Kano kenan.
A Kano kenan. To ni kuma to sai can kuma Allah ya sa sai ya farfaɗo ɗin. To wannan kisan ma ya ɗan tsorata ni. Ka san aka ce mai laya kiyaye mai zamani.
Me zaman, na'am.
Eh, wannan yaro zamaninsa ne, akwai shi ma ci zamaninsa.
Yanzu ga Ramadan ɗinka an ci ya ji rashin lafiya ya dawo.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kuma ka ga dawo dambe, kana ganin cewa wasan da ka saba gani, kana ganin zai ci gaba da wakana irin?
In Allah ya zai fiye da haka. An ka san shi bawa duk lokacin da yake samun ɗan nakasa a ɓangaren harkar sana'arsa, to lokacin wani sabon ɗaukaka take zuwa.
Wato in samu ɗan ƙalubale, ina samun ƙalubale.
Dole, ai yaro ne, kuma dole ya samu ƙalubalen. Amma tun da shi mutum ne wanda nake yanda na fahimce shi, ba wanda ya damu da harkokin kowa ba ne. To duk mutumin da ka san kuma ya sa biyayya iyaye a gabansa, to kaga zai kullum yana tare da nasara. To ina tunanin yaron nan zai iya zuwa ya fi haka ba.
Ka daɗe kana kallon dambe, Gatari, kallon 'yan kallo, wani ƙalubale ne kake ganin cewa duniyar dambe ko a fahimtar ka yake fuskantar dambe da a ce kila babu wannan ƙalubale dambe zai ci gaba fiye da haka?
Gaskiya wato ƙalubale na farko, ko kuma in ce abin da zan ƙara wa ɗan dambe, duk wani ɗan wasanni ƙwarin gwiwa, a gaskiya a yanzu ba mu da wani ci gaba da ya wuce midiya.
Ina gaya mutanen musamman 'yan wasa daga kan abin da ya kama kan dambe, ina ba duk wani ɗan wasa shawara. Duk lokacin da kaga harkar media, ka yi ƙoƙari ka tallata kanka, ka bayyana wa mutanen duniya kai Kai waye.
Kai waye.
To gaskiya a yanzu ba abin da yake tafar da mutum da wuri sama da media. Tun da Allah ya kawo media a harkar wasanni, alhamdulillah, wayansu ci gaba ne sababbi suka ƙara zuwa. Kuma duk 'yan dambe bai da wani ci gaba da ya wuce yanzu ya shiga idan jama'a su san waye.
Gaskiya ne.
Yau in Allah ya sa ka shiga idan mutane ka san aka san kai waye, kuma ka iya tafar da mutane, to in Allah ya da, to fa duk wayannan suna cikin nasarorin harkar dambe kuma da wani duk wani harkar wasa. Amma fa sai kai haƙuri kuma. To amma mu muna mutunta media da gidajen talabijin, musamman irin wani guraren ma har ka mutu ba za mu aka ba, amma dalilin media yanzu yan wasanni da yawa sun je gurare
Masu kallon mu, Ibrahim Gatari kenan wanda muka kasance da shi, kuma zan bi zalla hankali yana zai kalli wannan dambe.
daban-daban.
Zan gano muku idan aka buge, zan hasko muku daidai idan shi. Akwai abin da ke ganewa, kun sani yanda ke zan sa kyamara in an buge ina ne ya kaɗu, ina ne.
A'a, haka za ka daɗe baka gani ba.
Ko ta wurin abu ne ya da ke zuciya ya ba sai da ke wani abu ba.
A'a, to ai baka sani ba. Ai lokacin da ma ni ɓacin ran na ba a fuska za ka gani ba, a zuciya yake. Kaga ai ba za ka bayyana.
To an ce labarin zuciya a sabai fuska.
Eh, a tambayi fuska. To wani sa'in fuskar ai ni murmushi nake, ba za ka gane ɓacin ran ba.
Masu kallon mu, a ci gaba da bibiya da kuma subscribing a wannan tasha ta AA Funtua TV.
Wato a ci gaba da bibiyan wannan tashar a AA Funtuwa TV.
Masu kallon mu, bisalam.